Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Maki TV. Kamar yadda kuka sani dai, suna na Nuhu Shehu Kajiji. A cikin shirinmu na yau, insha Allah, zan nuna muku yadda za ku yi ku gano lamba akawun nawa layin ku na kira yake ɗauke da shi. Gaskiya yana da matuƙar muhimmanci sosai mutum ya san cewa lamba akawun nawa ke tattare da wato layin da ya kira ko kuma layin da ya rajista da sunan shi a matsayin shi ne wannan layin nashi da akawun ɗin shi, domin kare kanka daga matsala irin na hacking ko kuma na yaudara. Saboda a halin yanzu gaskiya mutane ba sa da gaskiya. Za ka ga mutum ya buɗe account, sai ya amfani da lambar wayarka wurin ganin alert, ta yadda kuma zai kashe wannan alert ɗin, baka san da cewa a layinka na ɗauke da wannan lambar ba. Sai ya ta kawai abubuwan rashin gaskiya, sai a biyo lambar layin da ke ganin alert, da ƙarshe kuma sai a biyo layinka a ga cewa lallai kai na, matuƙar cewa ya amfani da layinka wurin ganin alert da account ɗin shi na banki. Kaga ba shi ba kai ke da account ba, amma kuma ya amfani da layin wayarka na ganin cewa mi a shi ko da za a contact ɗin wannan account, wato wannan layin ka za a amfani da shi wurin contact ɗinka, contact ɗin shi. Don haka ko da an yi contact ɗin shi, ba shi za a samu ba, sai dai a same ka, ko da ya yi rashin gaskiya ko kuma akasin hakan ga. Don haka ya kamata gaskiya duk wani mai amfani da layi ya zamana cewa ya yi bincike ya gano cewa shin lamba akawun nawa ke tattare da wannan layin nashi da yake amfani da shi, domin gujewa matsala. To a da farko dai na yi wannan bidiyon ne daga masu amfani da MTN layi. Insha Allah a cikin bidiyon na gaba ku biyo ni, zan nuna muku kuma da waɗanda ke amfani da Etisalat ko kuma Glo ko kuma Airtel, insha Allah a cikin wannan namu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe, kana kan sanarwa domin samun sabbin shirye akan lokaci. Mun gode. Da farko dai, idan buƙatar haka ta same ka, ana buƙatar ka je ka lodo My MTN application a daidai lokaci cikin wato Google Play Store ko kuma App Store a cikin wayarka. Bayan ka sauke shi, ka san ɗin shi a daidai lokaci, da yake ni ina da shi ya a daidai lokaci, sai kawai ka buɗe shi kai tsaye, misali kamar hakan ga. Kana buɗe shi kamar hakan ga, sai ka jira buɗe kamar haka. Masha Allah, yana buɗe kamar hakan ga a daidai lokaci, za ka yi wata dabara, sai ka taho nan ga inda an sa wato buy airtime a daidai lokaci kamar hakan ga. A daidai wannan lokaci ana son ka taɓa nan ga buy airtime kamar hakan, misali kamar haka. A daidai wannan lokaci ana son ka taho ka taɓa nan wato buy airtime kamar hakan a daidai lokaci kamar haka. A daidai lokaci kana taɓa airtime, sai ka taho nan ga bank account, misali kamar haka, bank account. Kana taɓa bank account ya buɗe, sai ka taho ka taɓa nan ga airtime, recharge airtime a daidai lokaci, sai ka taɓa buy kamar haka a daidai lokaci. Kana taɓa buy, sai ka jira ya buɗe kamar haka. Masha Allah. To a daidai lokaci wannan shine account ɗina, wato da wannan line nawa yake ɗauke. Kaga ko da ka manci, ko da ka buɗe account da wani layin ka kuma ka mance account number, ta nan za ka iya gano a lamba layin ka ko kuma lamba account ɗinka da ke tattare da wannan account ɗinka na banki a daidai lokaci. Za ka ga cewa only account guda gare ni kuma First Bank. To insha Allah inda a ce ina da wasu account bayan waɗannan, zan gane su kuma an sunan su a daidai wannan lokaci. Za ka ga cewa ga account nan da ke ɗauke da wannan layin naka, domin me? Idan ka tabbatar da cewa account ɗinka na shi kenan. Idan kuma ka tabbatar da cewa ba account ɗinka na ba, to sai ka yi ƙoƙari na ganin cewa tunda sun rubuto kowane sunan banki da kowane account, sai ka yi ƙoƙari ka bi ƙididdiga, ka tafi bankin da wato ka ga wannan sunan, domin ka tafi a fiddan maka wannan account a cikin wato tsarin layukanka. Saboda gaskiya idan har an samu matsala, wani amfani da line da kake ganin alert da shi ya rinƙa amfani da can da shi kuma yana yaudarar mutane, idan za a bibiya ta gaskiya ta hanyar layin ka za a fara bibiya. Don haka da zarar an bibiye ka, an gano ka, za a ce kai ne kuma ba kai ba ne, za a ce wato ka san ko waye. Saboda me? A wannan shaidu sun tabbatar da cewa wato da sa hannunka ake yin wannan aiki. Sannan ko layi ka siya wanda bai da rajista kuma ba kai ka fara zama da shi ba, ya kamata mutum ya yi bincike a kai wato sabbin layi da suka shigo shi, domin ya gane cewa to wannan layin yana ɗauke da wani account, ya yi ƙoƙari ya yi separate ɗin wannan account da wannan layi idan har baya son wasu matsaloli irin waɗannan su baya. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga kowace matsala ta a rayuwa.
Sannan kuma ya sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Don Allah ka yi haƙuri, ka taimaka ka yi share ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwa al'umma su gani su amfana.